To madalla, Dr. Isa Abdullahi kenan na Jami'ar Gombe. To a wani lamari kuma da ya sake faruwa a Najeriya yayin da ake shirin bankwana da shekarar 2023 shine na wani mummunan harin bom da sojojin Najeriya suka kai akan fararen hula a jihar Kaduna, wanda ya hallaka fiye da mutane 100. Rundunar sojin ƙasar dai ta bayyana lamarin a matsayin babban kuskure. Sai dai masu suka suna ganin an daɗe ana samun irin wannan kuskuren a ƙasar. Akan wannan ne muka tattauna da ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, Bello Muhammad Matawalle, wanda ya ce daga wannan ba za a sake samun wani kuskuren ba.
Kamar da ke ce sun faru a da, ina tabbatar maki cewa in Allah da wannan abu zai koma faruwa ba, domin kamar da ke sani matsalar tsaro ba abu ne wanda za a faɗa ga duniya ta jiya ba, amma ma'aikatar tsaro da su jami'an sojoji an ɗauki mataki kwakwara akan wannan, kuma za a sanar ma 'yan Najeriya abin da ake ciki, kuma in Allah da wannan abu ba zai koma faruwa ba. Kamar da ke ce magana akan a ba da horo a kwakwara, wannan ma'aikata ta yi tsari mai kyau tare da jami'an tsaro na ba da horo kwakwara ga ma'aikata domin gudun faruwar irin wannan al'amari. Don haka an yi tsari mai kyau, insha Allahu irin wannan abu ba zai koma faruwa ba.
A ɓangaren kayan aiki fa, shin akwai sabbin kayan aiki da za a shigo wa jami'an tsaro, musamman sojoji, wajen taimaka musu yin aikinsu? Kasancewar ana ta ikirarin cewa yaƙi da 'yan ta'adda kamar 'yan bindiga da dai sauransu yaƙi ne da ba sai an koma gida ko an koma barikin sojoji a dawo a dawo ba. Waɗanne shirye-shirye ko tanade-tanade za a yi ta fuskar kayan aiki da kuma barin waɗannan jami'an tsaron suna zaune a daji su je su kula da mutane ko kuma tsaron rayuka da dukiyoyin mutane a yankunan karkara ma musamman?
To akwai bambanci sosai da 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 yanzu, domin yanzu za ki ga cewa dukkanmu da ni da Minista Badaru mun ta tafiye-tafiye akan ganin kayayyaki na yaƙi waɗanda kuma wannan gwamnati ta tanada, waɗanda muka so wasu daga cikinsu, kuma wasu ma har sun fara zuwa. Don haka kamar da na ce akwai kayayyaki na yaƙi sosai, kuma muna ba da tabbacin cewa in Allah da za a ga sakamako mai kyau. Kamar shekaran jiya abin da ya faru irin Zamfara Zurmi, mutane da yawa da aka je aka jikkita, amma ki bincika ki ji a kwana 3, 4 da na wuce aikin da jami'an tsaro suka yi wannan ɓangaren tun daga Zurmi har Jibiya zuwa Katsina, an yi aiki tukuru, jami'an tsaro sun yi ƙoƙari sosai sosai, wanda har bisa ga safiyar nan na san ina communication, wato muna maganganu da wasunsu suna sauran dazuzzuka na ƙasar Zamfara suna fafata da waɗannan mutane. Kamar da muka ce irin wannan yaƙi ba wai abu ne wanda za a yi a yi a tsaya ba, a'a, za a ci gaba da yi ne domin tsayawa ita ke kawo matsala sai su ƙara taruwa wuri guda. Saboda haka in Allah ya yarda gwamnati na iya ƙoƙarinta, jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu su ga cewa yanzu maimakon a ce an jira cewa sai an kawo hari, to yanzu za a rinka tunkarar su duk inda suke, lungun da suke, dajin da suke, a kai masu farmaki ba tare da cewa sai an jira sun taho sun yaƙi al'ummarmu ba.